Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa bayan filing da wannan babban kamfanin mai suna BlackRock ya yi na buƙatar cewa a amince da Bitcoins a matsayin ETF, wato sakamakon haka ya jawo hankalin investors da dama zuwa ga kasuwar, wadda har ya jawo kasuwar ta ɗaga yadda ya kamata. Wadda bayan filing ɗin nan da ya yi, wato su ma wasu kamfaninnuwa, wani kamfani mai suna Wisdom Tree da Invesco, su ma dukansu yanzu sun yi filing suna support na cewa a amince da Bitcoins a matsayin ETF, wato Exchange Traded Fund. Wadda kusan wato wannan lamari na wannan kamfanin na BlackRock ya ja hankalin investors da dama, wadda kuɗaɗe aka dawo da kuɗaɗe cikin kasuwar, da kuma irin nasarori da aka samu a kan shari'ar nan ta Coinbase da kuma Binance da wannan hukumar ta SEC. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance fa ta ƙara faɗaɗa al'amuranta, inda yanzu kuma ta dira a wannan ƙasar ta Kazakhstan don bunƙasa al'amuranta da kasuwancinta, bayan wato ta samu license daga ƙasar ita wato ta Kazakhstan ɗin a last year, wato shekarar da ya wuce, wadda yanzu kamfanin ya yi launching na wani local digital asset platform, wadda wannan babban nasara ne ga su exchange ɗin ta Binance. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan hamshakin billionaire mai suna Mark Novogratz, wato bayan irin caccakarsa da Ripple community suka yi dangane da wato irin maganganu da ya yi, wato ya fito ya bayyana cewa ya yi investing a cikin Ripple tun ranar farko, inda a wani wato tweet da ya yi ma ya bayyana cewa har yanzu shekara 10 bai sai da ko wato asset nashi guda ɗaya da yake mallake da shi na Ripple ɗin ba. Wadda hakan yake nuna cewa wato shi ma dai yana da wato wani abu a cikin Ripple ɗin, kada su caccake shi ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa a cewar wannan wato chairman na Federal Reserve, wato Jerome Powell, ya bayyana cewa a gaban majalisa ya fito ya bayyana cewa stable coins su ma wato wani nau'i ne na kuɗi, inda ya ƙara da cewa ya kamata a ce wato babban bankuna irin central banks ya kamata a ce wato suna da wani babban mataki a kan stable coins ɗin, wadda ya fito ya nuna wato irin ƙarfin da kasuwar cryptocurrency take da shi a yanzu, wadda kusan nasarorin nan da kasuwar cryptocurrency ta samu a yanzu kusan ya ba duniya mamaki, ganin irin yadda aka yi shari'a da hukumar wato da America ma za a ce, kuma aka yi nasara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wadda hakan ya ƙara jawo hankalin investors da dama da kuma lamari na wannan wato wannan kamfanin na BlackRock, sakamakon irin wato irin kuɗaɗe da wannan kamfanin yake da shi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato Ripple CTO ya yaba da irin wato nasarori da Coinbase suke samu dangane da shari'arsu da hukumar nan ta SEC, wadda ya fito ya nuna irin nasara da wato irin jin daɗi da yake a kan hakan. Wadda kusan su wannan wato Ripple, wannan wato irin nasarori da wannan exchange ɗin suke samu, kusan ana ganin su shari'ansu bai kai na waɗannan exchange ɗin ba. Kusan ai ana ganin kamar su ma nasu sun yi nasara ne, sakamakon ga wadda ya fi nasu ma an yi nasara, kusan nasu ba komai ba ne a kan wato shari'a da ake yi da su exchange ɗin nan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani tsohon ma'aikaci na hukumar nan ta SEC ya wato ya shiga cikin legal team na wato Binance US dangane da shari'ar da ake yi da irin ƙalubale da ita wannan wato exchange ɗin take fuskanta daga hukumar nan ta SEC, wadda kusan hakan zai ƙara wa wannan wato exchange ɗin nasarori dangane da irin fuskantar ƙalubale na shari'a da waɗannan hukumar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan wato Retail trading platform, wato wannan wato platform da yake ba da lamuni na cryptocurrency wadda aka fi sani da eToro, ya dakatar da wato siyan wato Algo da Mana da Matic da kuma Dash daga wato kwastomomin shi na ƙasar Amerika, sakamakon ya bayyana cewa ƙasar Amerikan ta yi ƙara dangane da waɗannan wato asset ɗin. Sakamakon haka ya dakatar da saida coins ɗin ga su kwastomomi don guje matsala, wadda kusan shi ya ɗan ɗaga ƙafa ma wasu wato wannan wasu platform ɗin da exchange ɗin kusan delisting nasu ma suke yi, duk da kusan ana kan sasantawa a kan al'amuran. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan BlackRock wato filing ɗin da ya yi na wato ETF kusan ya sa Bitcoin fa ya taɓa dala 28,000, wadda hakan yake nuna cewa kusan ƙarfin Bitcoin fa ya fara dawowa, wadda dai kusan har yanzu ba a samu alƙibla guda ɗaya ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoins ya taɓa dala 30,000 a karo na farko tun watan April, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan su ma Decrypt Media suka ƙara da cewa Bitcoins ya haura dala 28,000 a wato lokaci na farko tun watan Mai da ya gabata, wadda kusan dai an samu nasarori yadda ya kamata a irin a last 24 hours ɗin nan sosai sosai, wadda wannan babban abun farin ciki ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda Decrypt Media in suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Bitcoin Cash da Stark da kuma Pepe su wato su ne jagorori na parity na wato altcoins, inda kusan Bitcoin ya taɓa dala 29,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wato kusan su ma su ne coins waɗanda suka fi motsawa suka ba da riba a cikin altcoins. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa masu arziki na cryptocurrency na 'yan ƙasan Venezuela wato fa suna ta ficewa daga ƙasar suna komawa wasu yankuna da sassa na irin South, sakamakon banning na mining na cryptocurrency da ita ƙasar ta Venezuela ta yi, wadda hakan ya sa suke ta tattare wato ƙomatsansu suke komawa wasu sassa na ƙasashe. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan exchange ta crypto.com ta sanar da cewa za ta sa wato wani trading competition a kan wannan coins na Floki Inu, inda za ta saka dala 10,000, wadda hakan zai ƙara wato tallata wannan coins ɗin na shi Floki Inu ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wata exchange mai suna wato crypto wato CoinMENA sun sanar da cewa za su yi launching na 50 million Shiba Inu giveaway, wato za su ba da giveaway na Shiba Inu ƙwaya miliyan wato 50, wadda shi ma wannan zai ƙara tallata wannan coins ɗin na shi wato Shiba Inu. Sai kuma nan inda CoinDesk suka daɗa suka kawo labarin cewa wato Bitcoins fa ya taɓa dala 138,000 a wannan exchange ɗin ta Binance, ta wato Binance US, wato amma na ɗan wani lokaci ne, temporarily ne, wadda daga baya bayan ya taɓa wannan farashin sai kuma ya dawo inda yake, wadda ya faru ne sakamakon irin shigowa da kuɗaɗe da aka yi cikin kasuwar, wadda sakamakon haka kusan wato coins ɗin ya tashi ya kai wani mataki, daga bisani kuma ya sauko ƙasa, wadda kusan wannan yake nuna irin ƙarfin Bitcoins. Wato Bitcoins ya ba da mamaki sosai sosai, wadda ita kanta kasuwar ta ba da mamaki a cikin 'yan awanni, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar. Ana fatan haka ɗin wato kasuwar ta warware, kusan kowa ya gaji da biyan nan da ake ciki, wadda kusan fita biyan nan kusan zai ba da damammaki ga mutane sosai sosai, za a samu abubuwa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya tashi ya ba da riba da sama da 15% sakamakon irin yadda kasuwar cryptocurrency ta warware take wato dawowa take ba da riba.
Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan kamfani, wato wannan stable coins ɗin mai suna Tether USDT, za su yi launching na wato USDT nasu a kan wani blockchain mai suna Kava, wadda yake da alaƙa da Cosmos, wadda wannan babban nasara ne ga su Kava ɗin da kuma Cosmos ɗin, wadda sakamakon haka ma ya sanya duka wato asset nasu ya motsa ya ba da riba. Duk da ɗan motsin da kasuwa ta yi ya ƙara musu wato miƙewan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ethereum fa ya tashi da 4%, inda ya kai kusan dala 1,820, wadda kusan sakamakon ɗan dai shi ma ya biyo kasuwa ne, wadda wannan babban nasara ne, wadda kasuwan kusan labarai masu daɗi sai fitowa suke dangane da kasuwan, yadda kasuwan take ta warwarewa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa don mun bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.